Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Zauren Matasa na cikin shirin Ina Kwana. A yau ma muna tare da matasa guda biyu, kuma tare da su ne za mu tattauna. Maudu'in namu shine, me yake faruwa ne yanzu? Matasa suna buƙatar yin aure da wurwuri, amma yanayi na rayuwa baya ba su wannan damar. Waɗannan matasan da kuke gani, da su za mu tattauna, mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta daga wajen 'yan matan ne, hidindimin yin auren ne, rashin tsayayyar sana'a ce, ko ko menene? Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, ni ne zan ja akalar shirin a wannan lokaci. A hannun dama na zan so ka kalli masu kallo ka gaya musu da wa muke tare a daidai wannan lokaci.
Sunana Comrade Hayatu Rufai Hayatu.
Comrade, daga jin sunan ba. An ce ba a cin kuɗin kuɗa ba ku. Comrade, ka yadda da abin da na faɗa na cewa matasa suna son yin aure yanzu amma babu dama?
Kwarai da gaske, wannan maganar ko a littafi ka rubuta ta, wannan littafin zai yi si a kasuwa domin gaskiya ce.
Madalla. Menene yake faruwa? Ina aka kwana? Ina ake samun matsala ne a maganar yin auren ta da wuri ko sanda suke buƙata baya samuwa?
To, kamar yadda ka faɗa ne a shimfiɗarka, abubuwan suna da yawa. Na farko, idan muka kalli ita kanta rashin tsayayyar sana'a. Da yawan matasa suna ganin cewa hidindimun auren sun musu yawa, ta yadda cewa ba su da wata sana'a tsayayya. Mutum yana da sana'a, amma sana'an nan iya wadda za ta ji da buƙatunsa ne shi kaɗai. Wani kuma zai iya riƙe auren, to amma saboda misali ka ce family factor, wani shine babba a gidansu, kuma kafin nan an haifar mai ƙanne 15. Dole yana hidindimun waɗannan ƙannen nasa, wannan abun ba zai ba shi dama ya motsa ya auren ba. Wani lokacin kuma 'yan matan ne su ma buri da aka sa akan wani zai iya ji da yau da goben auren, cefane da buƙatu in ta taso, rashin lafiya da waye, amma a yi lefe, a gina gida, a yi bukukuwa, a yi waye, wannan yana gaji da wasu matasan da yawa. To kuma yanayin da wasu kuma tsoro ne, wani ya ga wani ya faɗa kuma ya fito kuma yana ɗingishi.
Eh, a rame, ya fito a rame.
To shi ma sai ya ji tsoron wannan harkar, sai ya ja mata baya.
To Hayatu, zan je hannun haguna na ji shi mahangarsa kafin na sake dawo gare ka na ji kai a makasudin kai akan kanka menene ya hana ka auren a daidai wannan lokaci. Amma kafin nan, masu kallo, bari na je ga hannun haguna na ji me zai ce. To zan so ka kalli masu kallo a daidai wannan lokaci ka gaya musu da wa muke tare.
Alkasim Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Sakasim.
Sakasim, ka ji tambayar da na yi wa a Hayatu Rufa'i. A ganin ka me yake faruwa, ko kuma shin ka ma yarda da abin da na faɗa na cewa matasa yanzu ba sa samun damar yin aure a sanda suka fi buƙata?
To, kamar yadda dai ɗan uwana ya faɗa, haƙiƙanin gaskiya a yanzu a rayuwar da ake, matasa kwata-kwata damar yin auren ce take ba su wahala. Wasu suna da sana'a, to amma me su 'yan matan sun ɗauki buri da iyayen yara sun ɗora a kansu, cewar ba za su yi aure ba sai mai mota, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. To wasu samarin wannan dalilan shine yake sawa suke ma ƙin yin auren. Haka yanzu kamar ni yanzu ma gyaran ɗaki nake yi. Haka baki ɗaya ma saboda me? Saboda baki ɗaya 'yan matan sun ɗauki buri sun ɗora a kansu. To wannan shine ni a tunanina abin da yake hana matasa yin aure.
Kai a kan kanka yanzu me ya hana ka yin aure?
Ni akan kaina a yanzu abin da ya hana ni yin aure, kawai lokaci ne bai ba.
Kamar ya lokaci?
Eh mana, aka san komai.
Babu wasu dalilai, misali ka ce ban gama gini ba, ko ban samu tsayayya ba, ko hidindimin biki ko wani abu?
To a tsayayyen ma babu ita.
Shine dalilinka.
Kaga ballantana ma a zo har da cewar za a yi aure.
Wannan shine dalilin ka.
Kwarai da gaske, yanzu da a ce na samu tsayayya yanzu ma sai a ɗaura.
Sai a ɗaura.
Eh mana.
Bari na je ga Hayatu Rufa'i shi ma na ji shi kuma menene ya hana shi yin auren. Hayatu Rufa'i, Hayatu.
Na'am.
Menene ya hana ka yin aure a wannan lokacin?
Abin da ya hana ni yin aure a wannan lokacin gaskiya ba komai ba ne ba, rashin standard abin yi.
Tsayayyen Misali?
In na ce abin yi, ina da abubuwan da nake samun kuɗi, amma abin da yake za a ce wajibi, wanda wajibi kullum zai baka wani ko kuma monthly zai baka wani turn out. Har yanzu ban da ƙayyadajjen me nake iya samu kullum, me nake iya samu a wata.
Kai yanzu Hayatu, a zuciyarka kai ka fi sanin kanka. Ba ka jin abin da kake samu idan aka samu aka ɗan yi wani aure wanda ba a kashe kuɗi sosai ba za ka iya riƙe auren?
Wannan shine ma abin da muke ta tattaunawa da ita domin mu ga mun sauƙaƙa abin an wuce wajen gaba ɗaya. To amma kuma ba iya hidindimun auren ba, akwai wasu hidindimun a gefe daban waɗanda ka san dai shi aure in ka shiga an ɗaura ma shine aka faɗa.
Ƙwarai da gaske.
To kuma ana son komai ya tafi daidai kafin ma auren. Shi kansa yaron da za ka haifa, tarbiyyar yara dole ka dinga hango. Yau ka yi aure shekara 1 ko 1.5 ka haifi yaro, nan ma abu ya ƙara ƙaruwa. To ya tarbiyyarsa ya ta kasance idan babu wasu 'yan abubuwa Za ga tarbiyyar ba za ta yi yanda ake so ba.
Idan na fahimci Hayatu, ko yau ya samu tsayayyar sana'a ko aiki, to a bashi 'yan watanni.
Ai ina ji yayi yawan ma watanni. Gaskiya dai a bani 'yan kwanaki, tunda already akwai madan, akwai komai. Kawai dai wani ɗan wannan Ai tana nan a ƙasa.
A yanzu haka akwai madam ɗin a ƙasa.
Dan na san ma za ta kalle ka, tana nan a ƙasa. Kawai dai ɗan wasu abubuwa ne kaɗan suka ɗan Suka ɗan rage.
suka rage. A ƙarasa.
A ƙarasa.
Madalla. Bari na je ga Ishaq, bari na je ga gefe na na hagu, na ji shi kuma wani dalili ne ya hana shi shi kuma a daidai wannan lokaci. Yanzu idan ka samu wata tsayayyar tartibiyar sana'a ko aikin yi, kamar wane lokaci za ka ɗauka? Ba za ka ɗau lokaci mai tsayi ne ko kuma a gajeren lokaci kafin a ce kai ma ka yi aure?
To, alal aƙalli dai yanzu misali, ni kaga yanzu ina da sana'ata, sana'ar fenti nake yi. Wacce kuma alhamdulillah muna samun rufin asiri a cikinta. To amma me, kamar yadda na faɗa maka, su iyayen yara da matan sun ɗauki wasu burika, sannan kuma shi aure ba wai kawai ana faɗarsa a baki ba ne. Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mutum ya cimma su kafin a ce ya ɗauko aure. Misali, kamar gidan zama, da dai sauran abubuwa me wa'inda dole ya kamata a ce mutum ya same su kafin ya ɗauko aure. Ni a nawa tunanin kenan.
Na'am. Yanzu a ce an cire wannan hidindimun.
Na'am.
An ce kawai a zo a ɗaura auren. Iya sadaki.
Iya sadaki?
Eh.
Kai, gaskiya ba zan auren nan yanzu ba.
Kana so ka ce mun dai baka shirya ɗin ba har yanzu?
A'a, ni kwata-kwata ban shirya ba.
Ba shirya ta.
Ba shiri gaskiya.
Amma so ka yi ne ba ka yi ko kuma me?
A'a, to dama so dai ai ba wanda zai ce baya son aure. Saboda ai sunna ce ta ma'aiki.
Yanzu misali kana da shekara nawa?
Yanzu aƙalla ina da shekara 20.
Ta wasa kenan. Mu je ga shawarar da zaka ba 'yan uwanka matasa, su tsaya su gina rayuwa, su ɗauki lokaci shekarunsu su ja kafin su yi aure, ko kuma ko yaya ne a samu a yi na rufin asiri. Wace shawara za ka ba su?
To, ni shawarar da zan ba 'yan uwana matasa ita ce su samu su fara gina kansu kafin su ce za su ɗauko aure.
Ko da a ce shekarunsu za su ja?
Ko da a ce shekarunsu za su ja, gwanda su tsaya su fara gina kansu. Saboda me, shi kansa auren idan an yi shi, ai so ake a ji daɗi. Ba wai a shiga aure a faɗa wahalhalu ba. Abubuwan da yake wahalhalar da al'umma da yawa, mutum ne zai yi aure ba tare da ya shirya ba. Wani bai da tsayayyar sana'a. Wannan tsayayyar sana'ar, shin baka da gidan kanka? Kaga idan baka da gidan kanka, kuɗin haya, kuɗin hidindimin iyali, rashin lafiya da dai abubuwa wahalhalu wa'inda kowa ya sani, wa'inda magidanta suke yi. To rashin tsayayyar sana'a tana sa mutane idan sun yi aure su faɗa abin da ba a fata.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Ji tambayar da na yi wa Alƙasim ta ƙarshe cewa wace shawara yake ganin matasa ya kamata su riƙa, su ɗauki lokaci shekara kusan 40 ba a yi auren ba, ko kuma dai a samu dai a yi ko yaya ne daga baya a warware in an shiga ciki.
To gaskiya kawai ka nemi matar rufin asiri wadda za ku kama hannun juna ku girma tare. Saboda ko da a ce ka ja wannan lokacin, shi ma auren ai rayuwa ce wadda ake gina ta.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka samu mace wadda kake son ka cimma ta, kake son ya zamana ta zama matarka, wannan shi kansa sa ɗan ba auren, shi kansa abu ne da yake yi wa ɗan adam ma allura wajen ganin ya gina kansa. Tunda miji za ka zama kuma uba za ka zama. To dole ka ƙara dagewa, ka ƙara samun dalilai waɗanda za su sa ka yi ƙoƙarin gina kanka. Wanda kuma shi kansa yin auren yana cikin gina kanka, domin akwai kamaloli da abubuwa da baka ma cimma su ba idan baka da aure. So da haka kawai in dai mutum, amma dai kada mutum ya yi aure ba tare da ya kalli hidindimun da ake yi a ciki ba, domin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Amma in dai ka samu wani ɗan mataki na dafawa, kawai ka nemi wacce za ta kama hannunka, kawai ku cicciɓa ku girma tare.
Ku ci gaba da rayuwa. A ƙarshe kafin na bakka, irin auren nan da ake yi na auren zawarawa da tallafi da wane ne, yanzu idan irinsa ya zo Hayatu zai shiga?
Gaskiya ba zan shiga ba.
Saboda me ba za ka shiga ba?
Saboda komai da za ka yi, abin da ka yi yaƙi ka nemo shi, kai kanka ka fi ganin ƙimar wannan abun.
Kamar zai za ka ga a ɓagas ka samu.
Kamar a ɓagas ka samu abun, amma na fi son a ce auren nan yin sa nai. So wannan yin da nai da kaina ya nuna cewa na cancanci na yi auren. Amma idan ba zan iya yi da kaina ba sai an tallafa mun na yi, to haka yana nuna kamar ban cancanci na yi wannan auren ba. Shi yasa ba zan shiga wannan tsarin ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske Hayatu da wannan dama da kuka ba mu muka kasance da ku. Alƙasim, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Yau ma dai matasan muka ƙara sakowa guda biyu a gaba, muka ji kuma daga bakinsu menene yasa har yanzu ba su yi aure ba.
Da kuma irin ƙalubale da suke fuskanta na abubuwan da suka shafi aure. A shirinmu na gaba za mu yi ƙoƙarin kawo muku mata, 'yan mata, domin su ma mu ji daga bakinsu. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari nake cewa sai wani makon.